Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Filin Abdul. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda A'i take cewa, gaskiya ne uwar ɗakina, Allah dai ya miki albarka. Dama akan mijinki ne wallahi, na kula kamar babu wata shaƙuwa a tsakaninku. Sai ka ce ba auren soyayya kuka yi ba. Murmushin takaici Ummu ta idonta akan A'i. Baba kenan. Kusan haka ne gaskiya, don sai da aka kawo ni ma muka san juna. Irin auren mutan da kenan. Mu ma shi duk aka yi mana kuwa uwar ɗakina. Irin wannan auren ai an bar yin sa yanzu saboda zamani ya canza, amma kar ki damu. Duk shawarar da ta dace zan baki yanda za ki kama mijinki kuma ya ma fi waɗanda suka yi auren soyayya. Ƙasa Ummu ta yi da kanta saboda kunyar A'i. Bar jin kunya ta uwar ɗakina. Sosai zan karantar da ke in dai ni ne. Sosai zan karantar da ke in dai ni ce, sai dai fa na lura waccan uwar mijin taki ba mutuniyar kirki ba ce ba. Da sauri Ummu ta ɗago ta kalle ta kafin ta fara waige-waige a falon cike da tsoron kar wani ya ji maganar da A'i ta yi. Ganin babu kowa ya sa ta maida kallon ta gare ta, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Baba, wannan maganar mu bar ta don Allah. Mamsi uwa ce a gare ni kuma ni bata taɓa min wani abu mara kyau ba." Ji A'i ta yi kamar ta make Ummu Kulsum dan recording da take a wayarta. Sosai Ummu ta saki baki suka yi gulmar Hajiya Sosai Ummu ta saki baki su yi gulmar Hajiya Jamila, amma ta kula dan recording take a wayarta. So ta yi Ummu ta saki baki su yi gulmar Hajiya Jamila. Amma ta kula wannan yarinyar shegen wayo ne da ita. Sai ta yi da gaske za ta ɗora ta a network. A fili kuwa sai ta washe jajayen haƙoranta tana muskuta zamanta kusa da Ummu. "Uwar ɗakina, a yi maganar gaskiya dole ne a yi ta, amma tunda ba kya buƙata, an bar zancen. Yanzu maganar muskilin mijin nan naki, akwai hanyar da zan miki a bi da shi ta ƙasa, ki same shi a hannu." Wani irin tsargawa cikin Ummu Kulsum ya yi na tsoro, don kuwa A'i na rufe baki ya Aman na shigowa cikin falon. Duk sai suka yi tsuru-tsuru alamar rashin gaskiya, shi kam ma bai kula da su ba. Don waya ya shigo yana yi. Hakan ne ya saka Ummu Kulsum sauke ajiyar zuciya, ta miƙe zuciyarta na addu'ar Allah ya sa bai ji zancen nasu ba. Ta ɗan saci kallonsa tana gyara tsayuwa, sanye yake da wandon uniform sai farar t-shirt da ta kama sa sosai. Hakan ne ya saka ƙirar daren jikinsa bayyana a fili. Kallon Ummu ya yi sau ɗaya, shi ma ya janye idonsa yana ci gaba da wayar da yake cikin harshen Turanci. A'i kuwa tuni ta miƙe ta bar falon, jikinta na ɓari kamar gaske. A ƙasan ranta kuwa ta so ma Aman ɗin ya ji su don ya fara zargin Ummu Kulsum. Ganin A'i ta bar falon sai ya zauna yana ci gaba da wayar. Desmond Kuku ne ya fito hannunsa ɗauke da ƙaramin tire, ya ɗora ruwa da glass cup. A tebul ɗin gefen kujerar da yake zaune ya ɗora tiren yana ƙoƙarin ɗaukar ruwan ya buɗe. Ummu Kulsum ta yi masa alamar da ya bar shi. Dan ta tuno nasihar kakarta Gwaggo Hinde da ta ce, "Umma, kar ki zama cikin mata masu yi ma miji rowar ruwa. A duk sanda mijinki ya shigo gida ki fara tarbarsa da sannu sai ruwa ya biyo baya. Hakan zai sa a duk lokacin da ya ji ƙishi ko da yana a waje ne sai ya tuno ki. Wannan ma mallaka ce mai daraja da mace za ta yi wa mijinta, babu boka babu malam, balle ke da aka yi muku auren haɗi." Babu musu Desmond ya miƙa mata ruwan cikin rusunawa irin ta girmamawa. Daidai lokacin da Aman ya ajiye wayar yana kuma ɓata fuska. Gaishe shi Desmond ya yi kafin ya bar wajen da hanzari gudun ma kar ya wa boss laifi. Ummu Kulsum kam ida buɗe ruwan ta yi ta tsiyaya a kwaf ɗin har ƙasa, ta durƙusa ta bashi tana faɗin, "Sannu da zuwa, ya hanya?" Manyan idanunsa farare tas ya ɗago daga kallon wayar ya sauke a kanta, kafin ya ɗan lumshe su ya kuma buɗewa a kanta. Ba tare da ya amsa ba ya ɗaga mata kansa kawai da miƙa hannu zai karɓi ruwan da ta miƙo masa. Tattausan hannunsa ya ɗora a kan nata ba tare da ya yi niyyar hakan ba. Da sauri Ummu ta ɗago idanunta ta kalle sa. Shi ma daidai ya ɗago nasan a kanta. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna, ya janye nasa idon cike da basarwa. Tamkar ba a yi komai ba, duk da kuwa har yanzu hannunsa na kan nata. Ita ta fara yunƙurin janyewa a kasalance kafin shi ma ya janye yana ƙara haɗe fuska sosai.
Ya kai ruwan bakinsa ya fara sha suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ita kaɗai ta waiga ta kalli ƙofar, shi ko ko motsi bai yi ba, sai ma kofin ruwa da ya ajiye ya miƙe zai nufi ɗakinsa. Ai da ke laɓe tana kallon su ce ta fito har tana tuntuɓe ta nufi ƙofar ta buɗe. Kyakkyawar mace fara tas ce a tsaye. A yatsune ta kalli A'i kafin ta yi mata nuni da hannu alamar ta matsa mata a hanya. Matsawa A'i ta yi, numfashinta na fita da go-slow. Wannan kuma wace ce haka? Ta yi tambayar a zuciyarta. Duk wani abin da ke faruwa a idon Ummu Kulsum ne da ke tsaye ita ma a inda ya Aman ya bar ta. Hi baby, budurwar ta faɗa tana ɗaga ma ya Aman da ke ƙoƙarin ida shigewa ɗakinsa hannu. Sai dai har ya shige abinsa ma, Ummu Kulsum da A'i na tsaye suna kallon ikon Allah. Dan ita shigar da ke jikin matar ma take ƙare ma kallo. Sanye take da dogon wando jeans da jar t-shirt, ta cusa rigar a cikin wandon. Sai siririn belt ɗin da aka tsuke wandon da shi kalar ja. Sai suweta wadda alama ta saka ne don gayu ba sanyi ba. Gashin da Ummu ke kyautata zaton na doki ne ta ɗaure sa a tsakiya yana reto. Ta yana gyale siriri. Maganar ta ta kuma katse Ummu Kulsum daga kallon hair toy ɗin da take mata. Desmond take ƙwala ma kira alamar dai ita 'yar gida ce. Cikin hanzari Desmond ya fito yana amsawa. Da ma amma sai ya yi turus ganin mai kiran nasa a wani yanayi na firgici yake baza idanu a falon da leƙe-leƙe. Ranta a ɓace take magana cikin harshen Turanci da nuna Ummu. Wannan fa. Duk da Ummu ba ta jin Turanci sosai ta ji wannan, don haka ta shiru ta ji amsar da zai bata. Jikin Desmond na ɗan rawa ya ce, yi haƙuri ma, ba ni da hurumin baki wannan amsar sai dai boss. Harara ta zuba masa tana jan ƙwafa kafin ta ce, je ka ka kawo min abin sha. Ka je ka sanar masa zuwa na. Okay ma, ya faɗa cikin risinawa. Ba komai Ummu ta fahimta ba a zancen nasu, bare kuma A'i da ba a san komai ba. Amma hakan ya mata daɗi. Addu'a ma take a ranta Allah ya sa karuwar mai gidan ce. Sai dai ko da hakan ta kasance, sai ‘yarta ta shigo gidan nan, don zuwa yanzu kam ta fahimci Allah ya kawo ta gidan ne don ta sama ma ‘yarta matsuguni ba don ta yi ma Hajiya Jamila leƙen asiri ba. Gaba ɗaya ita ko Ummu Kulsum ranta a dagule yake, ta san ba kishi ba ne ba. Abu ne mai kama da tsoro ke shigarta, don ita dai ba son sa take ba balle ta ji kishinsa. Ko za ta ji zafi sai dai ta ji akan darajar igiyar aure da ke a tsakaninsu da kuma takaicinsa na ɗan musulmai mai aikata zina in har hakan ne tsakaninsa da matar. Dan kam wannan ai sai dai ta kira ta mata, tunda ko a ido ka san za su yi sa'anni da ya Aman ɗin. Dawowar Desmond ne ta kuma katse tunaninta. Matar kam da ko kallon su Ummu bata yi ba ta amshe lemon da Desmond ya bata tana ci gaba da danna faskekiyar wayarta. Desmond ya kalli Ummu Kulsum cike da damuwa ya nufi hanyar ɗakin Aman. Hakan sai ya ƙara saka jikin Ummu yin sanyi, sai ma ta bar falon ta nufi ɗakinta ita ma. Dan ba ta son ganin abin da zai sa ƙimarsa da darajarsa ta zube a ido. Kedi kwance yake ɗaiɗai a ƙayataccen falon nasu, sanyin AC na ratsa sa, ga kwalin lemo da glass cup a gefensa. Idonsa a kan waya yana ta faman zuba murmushi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci chatting yake yi da masoyiyarsa. Wata 'yar zabura ya tare da dunƙule hannu yana faɗin yes, ita ma ta afka. Sai kuma ya yi azamar dafe bakinsa da hannu yana waige-waige a falon. Ganin babu alamar kowa ya sauke ajiyar zuciya yana rintse ido. Ya san idan iya bala'i nan Suhaila ta ji sa ai yau babu mai barci a gidan lafiya. Dama ganin ta yi barci ne ya sa shi fitowa falo da sanda. Wayarsa ya ɗauka ya ci gaba da chatting da Lubnarsa hankali kwance. Cikin barci Suhaila ta lalubi Basir amma sai ta ji fulo ne a gabanta. Kuma matsowa ta yi tana lalubawa babu alamarsa a wajen. Da ƙyar ta buɗe idonta tare da laluben bedside drawer ta kunna fitila. Ganin babu shi dai da gasken sai dai tunanin ko dai yana bayi ne. Hakan ne ya saka ta maida idonta ta rufe ba tare da ta kashe fitilar ba. Kasa komawa barcin ta ta tsaya jiran fitowarsa minti 3 4 har aka kai 15 babu alamarsa. Saukowa ta yi a gadon ta nufi hanyar bathroom ɗin ta yi knocking tare da kanga kunnenta, sai dai kuma tsit babu alamar motsin ruwa. Murɗe ƙofar ta yi ta buɗe ta leƙa wayan babu shi, to ina kuma ya je? Ta faɗa cikin riƙe ƙugu da cijin lips. Fitowa ta yi falon sama ma dai wayan cikin ruɗani ta nufi ƙasa, tun kan ta ida saukowa ta hango shi kwance bisa doguwar kujera. Wata irin hasala zuciyarta ta fara yi, don haka ta fara sauka benen a hankali cikin sanda.
Gaban Basir ya faɗi saboda jin motsi, da sauri ya kai dubansa ga matakalar benen sai ya hango Suhailat na saukowa. Ai babu shiri ya azamar goge lambar Lubna da ya yi save da suna Lukman Dilau daga kan WhatsApp folder ɗin. Ya yi azamar fitowa ma gaba ɗaya ya koma folder ɗin Ƙur'an tare da yin fuska tamkar bai ji motsinta ba. Suhaila da ta lallaɓo a hankali saboda son ganin me yake, dan zuciyarta kai tsaye ta bata amanar ta yake ci. Sai ta ga Ƙur'ani yake karantawa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗawa jikinsa. Iye kamar bai san da zuwan nata ba, yayi wata zabura zai ƙwala ihu. Ya toshe bakinsa da hannu tana faɗin, "Love, ni ce fa." Ajiyar zuciya ya sauke tare da janye hannunta, "Kai love, wallahi kin bani tsoro matuƙa. Yaushe kika sauko?" Shagwaɓe fuska tai tana kuma manne jikinta da nashi. "Ba kai ne ba ka gudo ka bar ni sai kawai na farka babu kai? Sorry love, ina barci na je na kasa yi, shine fa na ce bara na yi ko karatun Ƙur'ani. Gudun kar na hana ki barci da hasken waya shine fa na dawo nan. Amma a min hukunci daidai da laifina." Murmushi ta masa ta ɗora goshinta a nasa. "Yanzu ko zan hukunta ka love." Ta ƙare maganar da manne bakinsa tana bashi wata sumba mai kyau. Ba dan ya so ba ya biye mata, kafin ka ce mai sun yi zurfi tun a falon, da ƙyar ya iya ɗaukar ta suka koma sama, zuciyarsa na mamakin ta. Wato yanzu da ta fara gogewar a harkar sai ya fahimci ma ta fi sa jaraba, don lamarinta har ya fara bashi tsoro. Sai da suka gama soyewa fa ya sauko falon chat da Lubna, amma yanzu kuma ƙiri-ƙiri ta nuna ƙari take so. Haka dai ya miƙa wuya bori ya hau kafin su koma barci. Washe gari da safe saƙon dadinta ya zo akan maganar komawanta makaranta, idan kuma ba ta son ABU Zaria ta faɗa inda take so a maida ita. Basir da ke zaune a dining suna breakfast ya ga fara'arta ta yi yawa tana danna waya. Farfesun kifin da yake sha ya ture gefe yana mai da hankalinsa a kanta. "Love, ta samu ne shin?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Kusan haka." Tasowa ya dawo kusa da ita ya zauna shi ma yana leƙa wayar bayan rungume ta da yi. Kallonsa ta jiyo tana yin ƴar dariya. "Wai ka san me? A'a, sai kin faɗa baby na." Kuma ka danne ce cikin tsantsar so da ƙaunarsa, "Daddy ne ya ce yaushe zan koma makaranta, idan kuma bana son Najeriya na faɗi duk inda nake so zai kai ni yanzu tunda ina da aure." Wani farin ciki ne ya ratsa Basir, shi ma kuma ƙanƙame ta yi, kai amma na ji daɗi love, yanzu ke wata ƙasa kika zaɓa mana? Sakinsa tai tana kallon sa a ɗage, "Ban gane wace ƙasa na zaɓa mana ba, to ni da wa?" "Ke da wa kuma love? Ni da ke mana, kina da wanda ya fi ni a yanzun ne?" "Tab, ina da shi mana tun daga family na. Ni na ma faɗa masa bana son ko ina, dan ni kaɗai ya ce, ni ko ba zan iya tafiya ko ina ba. Na bar ka a Naija ka ci amanata." Wani malolo ne ya tokare maƙoshinsa, amma 'yar iskar yarinyar nan ta ma raina shi wallahi. Ji yake kamar ya naɗa mata na jaki ko zai rage ƙululu. Amma sai ya daure ya danne yana murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. "Haba love, wace irin magana ce wannan kuma? Please, kishi ya bar rufe idonki, ki daina tunanin zan ci amanarki. Kuma idan ma karatun ya kama a fita ƙetare, ai tare za mu tafi, ba sai na masters ɗina ba a can ni ma. Mu kuma zarce da honeymoon ɗinmu." Dariya sosai Suhailat take yi tana nuna Basir da ya cika ya yi fam. Da ƙyar ta iya tsagaitawa tana dafa kafaɗarsa. "Oh, Alhaji Basir nawa. Ka tanadi na tafiyar to? Ka tanadi na tafiyar to?" Takaici ne ya fara lulluɓe ganin. Ya yi luhu da idanu kafin ya buɗe su da ƙyar yana haɗiye busasshen yawun da ya kasa wuce masa a maƙoshi. Tashi ya bar mata dining ɗin ya haye sama. Baki buɗe Suhaila ta bi su da kallo sai da ya kai rabin step ɗin sannan ta ce, "Ikon Allah. Sai kallo. To wai kai haushi ka ji? Kai da baka da ko sisi ka zauna mana tsarin banza har da wani honeymoon ko uwar mi, to lallai ka cika ɗan cin bati. Ai maka ciki ai maka goyo har da zanin ɗaurawa. Ka ma daɗe baka ji haushi ba. Ka ji min baƙin bawa mai jiran Allah zai kawo?" Sai Basir ya ji ta, don haka ya jiyo a fusace zai nuna mata asalin colour ɗinsa, sai kuma ya kasa saboda gargaɗin zuciyarsa da ta ce da sauran time. Murmushin da bai shirya ba ya sauke ya ce, "Love, na gode da gori." Ya juya ya ci gaba da hayewa. Sai kuma Suhailat ta ji babu daɗi. Miƙewa ta yi da sauri ta hawo saman da ɗan gudunta. Iske shi ta yi kwance kan gado yana rufe fuskarsa da fulo. Jikinsa ta haye tare da zare fulon, ya ɗago fuska zai yi magana sai ta hana yin hakan. Duk yanda ya so ƙin ba ta haɗin kai ya kasa. Bayan sun samu nutsuwa haƙuri ta yi ta ba shi har ya sauka. Kafin su je su yi wanka tare cikin farin cikin da Basir iya fuska yake yin sa.
Da yamma Suhaila ta shirya ta tafi gida, hakan ya ba wa Basir damar bajewa a kan gado cikin bedroom suna shan hirar soyayya a waya da Lubna. Ya yi zurfi sosai har bai ji motsin shigowar motar Suhailat ba har da shigowar ta bedroom ɗin nasu. Desmond ya yi knocking a ƙofar Aman tamkar yadda ya saba, sai dai shiru, ba a buɗe masa ba. Sake yi ya yi har sau biyu, nan ma babu amsa. Har ya yunƙura zai bar wajen ya jiyo muryarsa da ƙyar ya ce, "Shigo." Kasancewar yakan ɗan jefa masa wasu wani sa'in, sai ya fahimci abin da yake yi. Don haka ya tura ƙofar ya shiga. Aman da duk zatonsa Ummu Kulsum ce yana kwance a bakin gadonsa ido lumshe. Da alama kuma duk knocking ɗin da Desmond yake yi yana jinsa, tsabar miskilanci ne ya hana shi amsawa. "Sir, kana da baƙuwa." Cikin rashin zaton Desmond ne Aman ya buɗe idanunsa kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya ce, "Waye?" "Sorry sir, Aunty Buki." Kuma haɗiye fuska ya tamkar ba zai tanka ba, ya lumshe idanunsa ya buɗe a kansa ya ce, "Buki?" "Yes sir." Hannu ya ɗaga masa alamar ya je. Har Desmond ya kama handle ɗin ƙofar zai buɗe, muryar Aman ta dakatar da shi. A kausashe ya ce, "Daga yanzu kar ka sake shigo min ɗaki. Duk abin da kake buƙata ka sanar wa matar gidan ta zo ta sanar min. Idan ba ta falo ka jira ta har ta fito ko ni idan na fito. Sorry sir." Uffam bai ce da shi ba, ya maida idanunsa ya sake lumshewa, ba ma shi da alamar tashi ya fita. Ganin baƙuwar tasa. Ya ɗauki tsawon mintuna 10 kafin ya tashi zaune yana jan tagwayen tsaki. Maimakon ma ya fita sai ya hau zame kayan jikinsa alamar wanka zai yi. Tun Buki na jiran Aman da marmari har ta fara ƙosawa, sai dai kuma ta riga ta san halin wulaƙancinsa da baƙar shariya wanda a kullum take faɗin Hausawa na da shi. Ai dai na lallaɓa so take sai ta ga ƙarshen wasan. Desmond kam tuni ya koma kan aikinsa don ƙoƙarin shirya ma Aman abinci yake tunda bai san da dawowarsa ba. Ummu kam tana ɗakin ta kwance, duk da kuwa zuciyarta sai tunzura ta take akan ta koma falon ta ga me zai faru tsakanin mijin nata da baƙuwar. Wani kuma sashi na hana ta akan ƙazantar da baka gani ba tsafta ce, ita dai ta kyautata masa zato ya fi alkhairi a gare ta. Sai da ya gama komansa hankali kwance sannan ya fito sanye cikin wando tirikwata da t-shirt baƙa, sai silifa baƙaƙe masu taushi a ƙafarsa, ko kaɗan fuskarsa babu fara'a. Hannayensa duka suna cikin aljihun wando. Ƙamshin turarensa ne ya fargar da Buki da ke kwance a kujera kamar ta sami gidanta. Ta tashi zaune da hanzari tana faɗin, "Baby." Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke idonsa ba tare da ya amsa mata ba. Ya zauna saman kujerar one seater ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da ɗora dukkan hannayensa a hannun kujerar. Cikin muryar nan tasa mai cike da muskilanci gwarzantaka ya ce, "Me ya kawo ki gidana?" Mamaki ƙarara a fuskar Buki, ta miƙe tare da nufo shi amma sai ya ɗaga mata hannu alamar dakatarwa da maimaita maganarsa a kausashe. "Buki, na ce me ya kawo ki gidana?" Ja ta yi ta tsaya, zuciyarta na fara hasala da salon wulaƙancinsa. Murya a dasashe ta ce, "Ajuwa, me yasa kake sha'awar wulaƙanta ni a duk sanda na zo gidanka?" Lumshe idanunsa ya buɗe a kanta, wani kallon banza ya mata daga sama zuwa ƙasa. Ya taɓe baki da ɗage kafaɗa alamar oho miki, kafin ya ɗauki wayarsa ya hau dannawa hankali kwance. Daidai nan kuma Ummu Kulsum ta fito, don duk a zatonta baƙuwar ta ma tafi, amma sai ta ganta tsaye kamar mai shirin dambe. Yayin da Boss Aman ke zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna waya. Juyawa Ummu ta yi da sauri da nufin komawa, amma sai Buki ta katse hanzarinta ta hanyar nuna ta tana faɗin, "Ita kuma wace ce wannan?" Banza ya mata ya ƙi ɗagowa balle ya ga wace ce ɗin. Duk da dai zuciyarsa na ba sa yarinyar da aka kawo gidan ce a matsayin matarsa. Dan ya ji ƙamshin munafikin turarenta nan da yake kafta ana ta sakawa. "Ajuwa, magana fa nake maka." Tamkar ba zai ɗago ba sai kuma ya ɗago ɗin, kallo ɗaya ya yi mata ita da Ummu Kulsum, ya ɗauke kansa ya maida kan waya yana faɗin, "Kunne ke ji kuma ya ji ki. Sanin ita wace ce kuma ba matsalar ki ba ce." "Tabbas ba matsala ta bace ba, amma kai za ta zama taka, Ajuwa kenan. Ai bai kamata ka ɓoye min ka kawo mace gidanka ba. Ko ka manta zancenka na ƙarshe kafin rabuwar mu?" Wani banzan kallo ya mata yana juya manyan idanunsa da ke ƙunshe da tsanarta. Ya ja wani siririn tsaki. Kansa ya maida jikin kujera ya kwantar yana lumshe idanunsa. Don zuciyarsa ta fara zuwa maƙoshi. Haushi ya kai Buki bango da diskatan da yake a gaban Ummu da A'i da ta hango a maƙale. Duk da kuwa tana tabbacin ba jin Turancin suke ba.
Cikin shirmensu na Yarbawa da tsantsar gogewa a bala'i ta fara girgiza jikinta. Ajuwa, ka sani fa zan iya tada barak na tsaf da jama'ar da ke cikinta. In har abin da aka sanar min a kanka ya tabbata. Dan alƙawari ne in har ba za ka aure ni ba to baka isa zama da wata mace ba kuwa, ko ita wace ce a matsayin mata. Ta kalli Ummu da ke tsaye har yanzu, ke kira min 'yar iskar yarinyar. Ke kira min 'yar iskar yayarki don yau ko ni ko ita a gidan nan. Ba komai Ummu take fahimta a zancen nasu ba saboda duk wannan bala'i da turancin ake yin sa. Sai dai kiran yayarta da ta ce ta yi ya bata mamaki. Wato ita bata kai a kira ta mace ba ashe. Karon farko a rayuwarta da ta ji wani fushi da sha'awar tsiwar rashin zagi. Don haka ta zuba wa Buki harara ta ɗauke kanta. Hai! Ta faɗa cikin dirga tsalle tana nuna Ummu Kulsum da dafe baki. Ajuwa, ni wannan yarinyar take harara don na aike ta? Kansa da ya fara masa nauyi saboda hayaniyarta ya dafe kafin ya ɗago a zafafe ya nuna ta. Wallahi Buki, idan kika bari na je bango a kanki, zan ragargaza ƙasusuwanki ne a gidan nan. Hala kin mance da wa kike magana ko? Wane warning ne miki akan zuwa gidan nan last time? Tsalle ta kuma dirgawa ta dire tana nuna Ummu. Warning ɗinka na banza? Da ka ce kar na sake zuwa maka gida baka buƙatar mace, su kuma waɗannan fa, wai ina ma banzar matar taka ne ta fito in ba tsoro ba. Ta ƙare maganar a gadarance tana hararar Ummu tamkar wata kashi. Idanunsa ya lumshe ya buɗe a kanta yayin da tuni suka canza launin su na farare tas zuwa ɗan jan hasala. Sai dai bakinsa ya gaza ce mata uffam. Ita ma Ummu tana buƙatar ta ji amsar da zai bata a kan matarsa da take ta ambata. A'i ma da ke alɓar yanzu ko gajiya ba ta yi ba, burinta ta ji amsar da zai ba ma Buki. Ta ga kuma zai nuna Umma a matsayin matar tasa ne, dan ba ƙaramin daɗi ta ji ba da jarabar Buki ta dawo kan Ummu. Babban fatanta Buki ta naɗa ma Ummu duka ma don ta kula akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da mai gidan. Duk da shi sai basarwa yake yi. Sosai Buki ta hango wata wutar bala'i daga idanunsa, ta san wane ne Ajuwa akan zuciya da tsantsar rashin ɗaukar raini. Sai dai kuma sam baya son hukunci cikin fushi. Da wannan damar take amfani a yanzu take zuba iskancinta a gidan. Amma hakan ba zai sa ta tafi ba sai ta ga wace ce matar tasa. Don kuwa tana zamanta a Abuja wajen sista ɗinta aka kira ta ana sanar mata ya yi aure. Shi ya sa ta zo Lagos babu shiri, sai dai kuma ita bata ga matar ba. Tunaninta ya katse ganin ya tashi zai koma ɗakinsa har tana ƙoƙarin taune harshe wajen azamar dakatar da shi. Wai ni ko kana nufin ma wannan abar ce matar auren taka? Ta yi magana da nuna Ummu. Cak ya tsaya sai dai bai jiyo ba, baya son hassala kansa da yawa ne gudun kar ya karya yarinyar nan. Amma idan ta yi wasa daga gidan nan sai dai a wuce da ita asibiti. Yunƙurawa ya zai ci gaba da tafiya ta sha gabansa cikin tsantsar cika bakin su na Yarbawa. Ajuwa, magana nake, na ce wace ce matar taka? Ɗan yatsansa ya sa ya shafi girarsa da lumshe idanunsa ya buɗe mata. Buki, ina ga kin manta wane ne Ajuwa ko? Ina ɗaga miki ƙafa ne bisa wani dalili na. Saurin katse shi tayi, ba na buƙatar ɗaga ƙafarka Ajuwa, in ka ga na bar gidan nan sai ka sanar min wace ce banzar yarinyar. Sai ka sanar min wace banzar yarinyar wannan ɗin. Banza? Banza? Matar tawa ta aure kike kira banza? Hey, matarka a hakan. Matarka a hakan? Wannan jinjirar ce kake kira matarka? A gabana Ajuwa? Lallai yau na sake tabbatar da halin Hausawa, dama an faɗa min na ƙi ji. Ko kina buƙatar tabbatarwa ne Yoruba girl? Wata banzar dariya ta tuntsire da ita tana kamo hannun Ummu zuwa gabansa. Ta bincike rigar suweta ɗin jikinta tana faɗin, kalle ni da kyau, ban ga abin da ban fi wannan jaririyar yarinyar ba. Da har bakinka ke iya kiranta matarka a gabana. Raba sai zai shige ɗaki ba tare da ya kalli ko ɗaya a cikinsu ba. Kin makaro. Dan abun ba a jiki ba ne, wawiya kawai. Ya magana tamkar ba shi ne ya yi ba. Hankaɗa Ummu ta yi baya kamar za ta faɗi amma sai ta faɗo jikinsa. Tas! Suka ji saukar ƙarar mari a fuskar Ruki. A fuskar Buki ba tare da kowa ya ga ya aka yi shi ba. Tuni gani da jin Ruki ya tsaya yayin da falon ya tsit saboda firgicin da suka shiga har A'i. Babu shiri Ummu da jikinta ya hau mazari ta kuma shigewa jikinsa tare da ƙanƙame su tamkar ita aka mara. Wutar kan Buki da ta ɗauke na wucin gadi bata gama dawowa aiki ba Aman ya finciko Ummu da ta yi shirin barin jikinsa za ta gudu. Ya maido ta ya matse ta a ƙirjinsa tare da ɗora bakinsa a kan nata ba tare da tunanin komai ba. Iye? Me? Ajuwa? Buki ta faɗa cikin ƙwala ihu tare da buga wani uban tsalle ta zube ƙasa irin zaman 'yan bori ɗin nan.
Daga can ma A'i hannu ta aza bisa kai da faɗin, "Ni jikar Aƙilu. Ka ji min tantirin yaro zai kashe min sauran ganina." Ihunsu ne ya fiddo Desmond daga kicin a guje, ya waro idanu shi ma yana komawa da sauri ya laɓe bayan ƙofa. Yana wani mazari da jiki irin na iya shege. Ganin boss da kansa yana cika aiki. Buki dai sai juye-juye take a ƙasan tiles tana ɗora hannu a kai da yarfarwa, ga hawaye na kwarara da majina a fuska. Yayin da idonta ya kasa daina kallon ya Aman da ke kissing ɗin Umma a salon da ya fara canzawa daga ba ta haushi zuwa wani yanayi na daban. Tun tana yi da Yarabanci da Turanci har ta koma Igbo, ca take, "Chai, Chineke." Oga Ahmad da ke shagulgula ai ko motsi bai yi ba, tuni ma shi ya bar duniyar da su Buki suke. Ya lula sabuwar duniyar da bai taɓa leƙawa ba a rayuwarsa, sai a mafarki. Ummu kam da jikinta ke ɓari cikin tsantsar ruɗanin abin da bata yi zato ba, bai kuma taɓa faruwa a kanta ba. Sai hawaye take yi, tsoronsa ya hana ta yunƙurin yin ko da motsi ne na nufin ƙwatar kai. Buki ganin fa za ta halaka akan bugun zuciya sai dai kansa ta fara jin Ummu daga jikinsa. Sai a lokacin Ahmad ya dawo hayyacinsa, hannu ɗaya ya sa ya hankaɗa Buki baya kafin ya janye Ummu Kulsum daga jikinsa, ita ma ya yi kan Buki. Yana fincike belt ɗin wandonsa. Idonsa ya yi jazir, duk farin nan ya ɓace, gashi sun wani zama ƙanana saboda tsantsar fusata. Ba Buki da yake duka ba, hatta da Ummu kuka take, A'i kanta jikinta ya fara mazari. Desmond ma da ya san halinsa ba ƙaramin ruɗani ya shiga ba, don bai taɓa tunanin haukar Buki ɗin zai hasala boss irin haka ba. Daidai nan Attahir ya shigo falon hannunsa ɗauke da briefcase ya kawo ma Aman da ya manta a wajensa, kuma takardu ne masu amfani a ciki. Ya san zai iya neme su a yanzun ma saboda a kansu aka tura su Abuja. Ihun da yake jiyowa tun kan ya shigo ya tada masa hankali, ba dai 'yar mutane Ajuwa ke ma wani abu ba. Har tuntuɓe yake wajen shigowa falon, to ya tsaya ganin Buki ce. Sakin briefcase ɗin ya yi azamar shan gaban Aman tare da ƙoƙarin riƙe belt ɗin hannunsa. Hankaɗe Attahir da cikin daka tsawa ya ce, "Ka bari na koya ma wannan dabbar yarinyar hankali. Yau sai ta faɗa min idan ni ɗin sa'anta ne don ubanta." Tsantsar fitina kawai Attahir ya karanto a idon Aman, da ƙyar ya riƙe belt ɗin daga hannunsa yana faɗin, "A'a Ajuwa, please, don Allah ka yi haƙuri. Ka bar ta haka, idan ita ba ta da hankali kai kana da shi ai." Aman ya zuba ma Buki harara da sakin belt ɗin da Attahir ya riƙe, ya nuna ta da yatsa cikin kakkausar murya da fushi ya ce, "Yanzu kin kuma tabbatar da ni ɗin jinin Hausawa ne? Kin kuma tabbatar da cewa ita ɗin ta fi ki komai ko wawiya kawai? Minti 3 kacal na baki ki bar min gidana kafin na miki abin da sai an kwashe ki a ambulance wallahi." Ya yi magana da kuma yin kanta tamkar zai sake duka, amma sai Attahir ya tare sa da azama. Ƙwafa ya yi kawai ya fice daga falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.